Singileti fara ƙal, jikinsa ko ina a gashi, ƙirarsa irin ta ƙarfafa. Inda yake zaune daga dama kayan motsa jiki ne kala-kala. Ta cikin baƙin gilas ɗin shi ya ƙare mata kallo, jikinta ko ina rawa yake cikin da na sanin shigarta gidan. Shi kanshi ya lura da hakan, sai ya ɗaura fuska ta waye ya baki izinin shigo min gida? Muka ce bata san sadda ta zube a gabansa tana kuka ba. Na tuba, ka yafe mu. To na ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Tubaki, amma da sharaɗi cewa zan zamo abokinki. Kin amince ko ba kya so? Sai ta kaɗa kai. Ko baki ji ba? Da sauri ta ce to. Kai da gani ka san abin bai kai zuci ba. A karo na biyu ya sake murmushi. Da kyau ƙawata. Sai miƙa mata hannu. Da ya saurin naɗa hannayenta duka biyun a ƙirji. Ya sake kusanto da hannunsa. Na ce ƙawata. Sai ta kuma ƙanƙame jiki. Yi murmushi mai sauti. Me yasa kike tsoro na? Bai kamata kina tsoro na ba yanzu. Aboki kan iya sakar ma aboki jiki. Mai da hannunsa ya tattaki zuwa gaban fridge. Na san yanzu zaki buƙaci abin sanya makoshi a daidai wannan lokacin. Na ƙoshi. Lala, ai ba abinci ba ne, kin fi kowa buƙata abu mai sanyi yanzu. Daga makaranta fa kike, ki duba ki ga irin ranar da ake zabgawa yau mana. Ya faɗa yana ƙoƙarin dire mata lemo a gabanta. Ya ɗauko kofi na gilas ya miƙa mata. Don Allah ka yi haƙuri. Sai taɓe baki cikin ɗaga kafaɗa. Baki min komai ba, yanzu kan ai baki a laifi, kin rufe babinsa. Cikin yaudararriyar murya yake magana. Ya sake karɓe kofin a hannunta, ya ɗauki lemun ya tattala a cike ya miƙa mata. Cikin kafe ta da ido don tsoron idanun take. Da sauri ta karɓa, hannunta na rawa. Rangwancin ki ne ke birge ni. Ina son mace haka, me za a yi da mace mai kamar maza? Ina son game ɗinki, kina sa ni nishaɗi. Da dube shi da ido jajir, furucin nasa ya sanya glass cup ɗin hannunta ya sulalo ya faɗi kan tiles, tuni ya tarwatse, tsoro da firgici suka bayyana a fuskarta. Kada ki motsa, za ki yi wa kanki lahani. Wata hanya ya miƙa, kimanin minti 1 ya dawo riƙe da tsintsiya a hannu da abin kwashe shara. Tsaf ya share gun, ya koma inda ya shiga ɗazun, ya sake dawowa ya zauna. Wani kwali ya ɗauka a kan center table ya buɗe. Waya ya ɗauko ya ƙarama a cikin kwali sai ya miƙa mata. Ga kyautarki, saboda in nuna miki na ji daɗin wannan ziyarar. Na sani ganin ki zai mun wahala. In kina tare da waya koya jin muryarki zai dinga ƙarfafa abokantakanmu, ko ba haka ba? Na gode, amma sai sauran magana ta makale a fatar bakinta sakamakon kafe ta da ido da yi. Amma me? Ba a barin mu riƙe waya, zan fuskanci mummunan hukunci gun papa. Ya matsa fuska tare da faɗin papa, waye papa? Ta ce papa na. Ba kin sake batar da ni. Ta sake cewa to baba na. Ya ɗora yatsansa a kan leɓensa cikin murya ƙasa-ƙasa. Ke fa 'yar zamani ce, ki duk yadda za ki yi ki ɓoye sirrin ki dangane da wayar. Dole ne ki karɓa, in kuma kina son mu ɗora daga inda kika tsaya, zaɓi ya rage naki. Ƙarar wayarsa ta katse shi, ya ɗauka ya latsa kore tare da duban fuskar wayar. Ya sassauta fuska, ya kare wayar a kunne. Mani, ya aka yi ne? Yi shiru, alamun manni yake sauraro. Ya zabura, me kace? Har sai da Nazma ta tsorata. Bana tare da su, bana tare da duk wani azalumi. Maza a sake mishi asibiti. Bayan shi a nemi mara lafiyar da ke buƙata agajin gaggawa, duk a haɗa su a turo da bil ko nawa ne. Ya ja tsaki ya kashe wayar. Nasma ta natsu cikin tunani, tana son gasgata magana Khadija cewa Mutum ne shi mai taimako da tausayi. A ina muka kwana? Ya katse mata tunaninta. Za ki karɓa ko kuwa? Zan karɓa. Da kyau, to da fatan za ki dinga amsa kirana, kada ki so mu kashe mun waya. Da kaɗa kai ta karɓa, ta miƙe jiki ba laka ta soma tafiya. Ƙawata, ya ce, ta yi kamar bata ji shi ba. Ya sake maimaitawa da ƙarfi har sai da ta razana ta ɗan juyo suka haɗa ido. Yi murmushi cikin kaɗa ido, sai an jima. Ta gyaɗa kai kurum ta fice tana waiwaye. Ji ta yi ta yi karo da wani abu a harabar gidan, sai ta ɗago kai cikin ja da baya. Idanunsa suka game, sai da numfashin Suleiman ya yi ɗan ɗaukewar wucin gadi. Ita dai bata sake bi ta kansa ba, da gudu ta kwasa har hijabin tana sabulowa daga kanta, ɗan kwalinta ya faɗo ƙasa, gashin tana faman reto a bayanta. Yi saurin bin bayanta. A ƙofar gate ɗin yake waleniya da ido gun neman ta, sai dai bai gano ta ba. Ya dunkula hannu tare da kaiwa iska naushi. Tabbas yarinya aljana ce, kyawunta ya shahara. Ya sauke ajiyar zuciya ya koma ciki. Dan kwalinta ya gani, sai durƙusa ya ɗauka ya kai hancinsa yana shinshinawa. Ƙamshin man gashin da take amfani da shi na ratsa hancinsa. Yi murmushi ya cilla ɗan kwalin sama ya cafe, ya kwasa da gudu zuwa matattakala. To, ƙawar Nasma Khadija ke ce mata, me yasa kika daɗe? Ta faɗa tana bin dukkan jikinta da kallo. Ki gaya min, ya taɓa ki ne? Ta kaɗa kai. Na shiga uku, Khadija ba zai fita daga rayuwata ba, yaya zan yi? Sai ta miƙa wa Khadija handset ɗin da ya bata. Me wannan? Me kuma ya haɗa ki da waya? Cewa in riƙe a hannuna. Ta sake duban wayar. Lokaci ɗaya idanunta suka firfito. Ke, kin kuwa san ko nawa? Naira fa 110,000 ake sai da wannan wayar. Bata san sa'ad da wayar ta zamo daga hannunta ba saboda firgici za ta faɗi ƙasa. Da sauri Khadija ta tare. Ji ta tana tsoron wayar ma. Ki taimake ni ki maida masa don Allah, in an ganni da ita a hannuna kashe ni za a yi. Cap dijan, wa ni? Ai in kin gani lahira kai na aka yi, ni ma ba zan iya ba. Kowa ya ga wayan nan ya san na zama ɓarauniya, don ban da kalar da zan riƙe wannan babban wayar. Don haka rufa ni ki saya ni, ke ma ki shirya amsar duka ta mutuwa kuwa a gun masifaffun yayyan nan naki lokacin da suka kyalla ido suka gano wayar. Shawara ta ƙarshe, ki dinga saka wayar a silent. Sai an jima. To a ɗaya ɓangaren Bambi ke gawa abokinsa Suleiman mutumin birni, yau na yi gamo da wata ɗanyar yarinya, wallahi ta yi ta gama yi. Ya zauna ya tankwashe kafafunsa. Abokina, gaya min a ina ka samu ta? Taimako ta zo nema. Ya zabura, taimako kuma? Yi kware kuwa. To nawa ka bata? Yi abin da na yi niyya. To amma yaushe za ta dawo? Kai mani, tambayoyin sun yawa, yarinya ce fa karama, kuma ma ai ba ta hannu ba ce. Mutumin binni, ina son ta, duk abin da nake buƙata a gun ya mace ta mallaka. Wallahi ko da ba ta hannu ba ce zan aure ta don ta yi. Kaga, ni fa fita zan yi. Ka ki bani goyon baya ko? To me yasa? Ni ma ban san ta ba, yau na so maganinta. In na ce zan goya maka baya, ina zan sake ganinta? Kuma ƙarshe kada ka sake min wannan maganar, ka san ba rayuwa ta kenan ba. Kurma ne ya zuba masa ido cike da mamakin yadda ya birkice masa. Ok, na ji. Ai ni namiji ne dan binni, duk inda take zan nemo ta, za kuma ta so ni. Ya watsa masa harara. In ka gama ka kullo min ƙofar. To a cikin mota yake tuƙi cikin zancen zuci, Manifa ya kware a bariki, duk yarinyar da ya kyalla ido to fa duk ustazancinta yakan sami galabar lalata ta.
Yana da kalamai da iya sata zuciyar duk wata budurwa. Shigarsa rayuwarta kuwa zai iya hargitsa mata lissafi. Ya shafa kai cike da ɗimbin damuwa. Ana haka wata tsohuwa tana ƙoƙarin tsallaka titi, dab yake da kaɗe ta, jama'a da ke gun suka saka salati. A ruɗe taka birki je kake ƙuuu. Kansa ya haɗu da sitiyari tukun na motar ta tsaya. Ya rintsa ido ya buɗe. Tuni jama'a sun so taruwa a gun, sai dai daga an leƙa motar an gama mallakinta sai a ɗaga hannu, Allah ya kiyaye gaba yallaɓai. Haka ya dinga kaɗa musu kai, wasu ma sannu suke masa. Tsohuwa da ta sha da ƙyar babu lallaɓa sai hantararta da aka dinga yi, kin tsaya a hanya salon ki jazawa bawan Allah masifa. Kafin ya bar gun sai da ya musu abin da ya saba, wato ihsani, sannan ya bar gun ana faɗin Allah ya kiyaye. Ya rasa me yasa zuciyarsa ke masa zafi yau. To haka dai ya wuni cir ba walwala. Wannan kenan. To labarin Basma za ta soma zuwa makaranta gobe ya rage mata zulumin da take ciki. Kusan kwanan zaune suka yi, Basma na damunta da tambayoyi akan makarantar tasu. Washe gari Kawu Yusuf ne ya miƙa ta JS2 aka kai ta. Bayan an tashi, Nazma ta fito daga cikin gate ɗin makarantar, ta nemi gefe ta zauna tana jiran Basma ta fito. Littafi ta ɗauko tana dubawa. A cikin mota shi da Manni goslo ya hana su wucewa, kamar wanda aka ce ya ɗago sai ya hange ta. Ras gaban shi ya buga, wanda ya rasa dalilin faruwa hakan. Ya saci kallon Mani sai ga can wani gu yake kallo. Bombi ya sake kallon gun da Nazma take. Mutumin birni, ina kake kallo haka? A karo na biyu ya yi saurin basarwa, ya yatsa na fuska, kawai dai ina ɗan wani nazari ne. Ni kan kaga mata nake kallo, amma duk cikinsu ban ga kalan mai neman taimakon nan ba. Mani, baka da zance sai na mata? Eh, muna da abubuwa waɗanda suka fi zancen mata muhimmanci. Mani murmushi, yi a gare ka kenan. Ba takaici ya sa Bombi bai sake kula shi ba, muradinsa a buɗe hanya. Da cikin sa'a aka buɗe hanyar daidai lokacin Basma ta fito daga cikin makarantar. Karab idon Mani ya faɗa kanta. Mutumin birni, nemi gun fakin zan fita. Wallahi malam baka isa ba. Ne ya ƙara gudu. Wallahi na ganta. Kaga wa fa? Me neman taimako? Malam ka hauka ce, ni da na san yarinyar bata makaranta, yarinyar da take fakiriya ina ita ina zuwa boko, ba zan tsaya ka ɓata min lokaci ba. To washe gari ƙarfe 7 Nasma ta isa sashen su. Basma tana zaune ba ta da alamar shirin makaranta. Zainab ta ce, sarkin himma har kin shiryo? Ke Basma ta shi ki shirya mana, za ki ja mata ta makara. Sai ta ya matsa fuska kamar za ta yi kuka. Umma na nemi wandon makarantar nawa na rasa. Kai da jin zancen kasan ƙarya take. To me yasa tuntuni baki faɗa ba? Mancewa na yi. Ƙarya take yi, munafuka. Anas da ke ƙoƙarin shigowa ya ce, ɗazu ina kallon ta munafuka tana tura wandon ƙarƙashin gado. Duk cika bakin da kike ta yi akan zaki koma makaranta har kin gama ɗokin. Ai ko yadda kika takura sai an sa ki dole ne ki ci gaba da zuwa. In ko kin ƙi jiki ya yi tsami. Ya wuce ya shiga ɗaki. Sai gashi ya fito da wandon a kudundune. Da kai ci ya sa ta saka kuka. Allah makarantar na da nisa. Ana zai kai wa bakinta duka ta goce ta shiga ciki ta shirya tana kuka. To haka suka isa makaranta babu wanda ke kula wani, ita Nazma ce ta janyo mata, don haka ita ce ke bata haushi. Sai da ta shiga aji Nazma ta tsaya ta ci dariyarta, ko da aka tashi tafi suke tana ta faman mitar nisan hanyar. A can nesa Nazma ta hangi Bombi jingine a jikin pole waya idonsa a kanta. Basma ta ɗan dube ta, gaba ɗaya ta ga kamanninta sun sauya. Ya na ganki haka? Kaina ne ke sarawa.
Ba dole ba irin wannan tafiyar haka? Alasa dai mu taras an gama abinci. Lokacin suka gota inda yake tsaye, ta sauke wata ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya, ta waiwaya cikin dabara ta yadda Basma ba za ta fahimta ba. Wannan karan handset ne manne a kunnensa. Da sauri ta ɗauki hannu. Don haka da suka shiga gida, Nazma ta yi saurin ƙarasawa ɗaki. Akwatinta ta buɗe, ta ɗauko handset ƙudundune cikin wata riga, ta zaro shi, ta duba fuskar wayar. Miss call 50 ta gani. Ta saki wayar tare da ɗora dukkan hannayenta a ka. Na shiga uku, sai kuka. Tsawon lokaci ta rasa abin yi, sai ta ɗauki wayar za ta maida ta akwatin, sai ta ga yana fidda wuta, hakan ya tabbatar mata da bugowa aka yi. Gabanta ya tsananta bugawa. Hannunta na karkarwa, ta latsa kore tare da karawa a kunne. Kada ki ƙara yin biris da kirana, wannan shine gargaɗina na ƙarshe. In kika ga miss calls ɗina ki biyo ni. Akwai isassun kuɗi a wayar. Kina ji na? Da ya saurin gyaɗa kai kamar yana ganinta. Ɗip, ta ji alamar ya katse wayar.